أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun zo muku da wani sirri wanda yake duk wanda ya shiga cikin yanayin ƙuncin rayuwa ko kuma abubuwa suka ɗauki zafi, ya rasa ina zai sa kanshi, komai ya zama ya lalace, abubuwa ne sun zama komai ya riga ya yi nisa da yawa. To shine ake wannan sirri. To insha Allahu Allah yana kawo sauƙi a cikin lamuran. Kuma shi wannan aiki ana so a yi shi ne da safe da kuma dare. A kullum ana so mutum ya yi istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallahu 100. Sai ya ja wannan tasbihi da kuka gani a wannan rubutu, to shine ake karantawa. Kuma ana karanta shi ne sau 1000. Idan an gama karantawa sai a ƙara yin istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallahu 100. To haka da yamma ma za a yi ko kuma da daddare. A kullum dai ana so dai aƙalla a samu da safe da daddare. In kuma mutum zai iya yi kowace sallah ta farilla, to wannan babu laifi. Insha Allahu in dai mutum ya ɗauki wannan yana yi akai akai, to lallai zai samu sauƙin rayuwa insha Allahu ta'ala. Gashi nan shine ake karantawa: subhanallazi yarani fi bu'udi makani wa yarzuquni wa la yansani. Ita ce ake karantawa 1000 bayan an yi istighfari 100, salatin annabi 100. To haka ake yin sa insha Allahu ta'ala. Allah ya taimake mu, Allah ya jagoranci dukkanin lamuranmu.